Soyayyanka da kwana 2, idan baka son yarinya ta tambaye ka kuɗi, ga wani dabarun da za ka yi amfani da shi. Na sha gaya muku wani abu. Su mata, farkon haɗuwanka da ita tana so ta gane waye ne kai, saboda bata san ka ba. Tana so ta gane wani irin saurayi ne kai. Shin saurayi ne wanda za a yi saurin manipulation nashi, ko kuma saurayi ne wanda ya san me yake yi, ya fahimci, ko kuma ya taɓa yin relationship? To tana nan tana gwada ka ta gane cewa wani irin saurayi ne kai, mugu ne, that is simp ne kai, ko kuma tana nan tana gwada ka ta gane cewa kai saurayi ne wanda bai san me yake ba, ko kuma saurayi ne wanda ya san me yake. Tana nan tana gwada ka. To gwajin da za ta yi, za ta fara tambayan ka kuɗi ko kuma data, kati, farkon haɗuwanku da ita. Na sha gaya muku wani abu. Farkon haɗuwanka da yarinya, idan mace ta gane cewa kai saurayi ne wanda za a yi saurin manipulating ɗinka, za ga tana tambayan ka data, kati. Kuma in ka fara badawa, ka gina soyayyanka akan kuɗi, to haka sai dai ka ci gaba. Za ta dinga kallon ka sai ka yi mata kaza kafin ta nuna maka soyayya. In ba haka ba, sai dai a rabu. In ba haka ba, sai dai nan ne za ta gane cewa lallai ga yanda kake. Misali, idan ta ringa tambayan ka kuɗi, na sha gaya muku, idan mace tana tambayan ka kuɗi, a cikin saurayinta guda uku akwai wanda ba ta iya tambayan su kuɗi. To wanda ba ta tambayan su kuɗi, wanda ba ta tambayan shi kuɗin nan, tana son shi. Wanda take tambayan su kuɗi kuma, ita tana amfani da su, tana samun alheri a jikinsu, tana samun buƙatun shi. Shi wancan ba ta tambayan shi har ran da ta yi aure. Ku ne za ku ringa biya mata buƙatunta. Saboda kuskure ne da rashin kunya mace ta tambayi namiji kuɗi a soyayya. Kuskure ne da rashin kunya. Maza da yawa ba su sani ba. Da zaran ka gina soyayyanka akan kuɗi, haka za ka ringa ita mace wanda ba ta son shi, to ba ta kunyan shi, kuma za ta ringa tambayan shi da kwarjini da jaruntaka, ba tsoro. Tana tambayan shi, in ba bai ba ta ma, za ta ce za a iya rabuwa ko kuma ta canja mishi. Saboda me? She don't give a fuck about him, bata damu da shi ba. Shine kuskuren da yake faruwa, maza da ba su sani ba kenan. Idan ka gina soyayyanka kuma akan kuɗi, temporary soyayya ne, sai dai a ci gaba haka. To ta yaya za ka yi haɗuwanku da yarinya da kwana 2, saboda kar macen da kake so ta ringa tambayan ka kuɗi? Na farko abin da za ka yi shine, "I have been observing you and there is something I so much love about you." Gaskiya ina lura da ke, akwai abin da ya burge ni kwana 2 da muka haɗu da ke. I like girls who respect themselves. Ina son mace da take girmama kanta. I like girl with value who has taken herself with value. Ina son mace da take da daraja, wanda take ɗaukar kanta da daraja. Ina son mace da take aji, ba wanda bata da aji ba. Yawanci mata idan ka haɗu da su da kwana 2 ko kuma da kwana 1, ko kuma za ga mace in ka haɗu da ita, za ga ta fara tambayan ka data, kati, anko, kuɗi. Amma na ji mamaki, abun ya bani mamaki, baki taɓa tambaya na data ko anko ba. Lalle idan kika ci gaba da wannan halin na ba kya tambaya sai an miki, to zan yi alfahari da ke, kuma lalle zan yi alfahari da ke, kuma ke matan aure ne, ke wife material ne. To wannan abun shine ka taɓa zuciyar mace. It's an emotion. Sai wanda yake da female psychology ne zai fahimci ka taɓa zuciyarta. Ba ta iya tambayan ka ba, duk lokacin da za ta tambaye ka za ta tuna wannan magana. Ba ta iya tambayan ka ba, duk lokacin da za ta tambaye ka za ta tuna wannan magana. Ba ta iya tambayan ka ba. So me ka creating ɗin cewa kai lokacin da ka ga dama za ka yi mata, ko kuma abin da kake da shi za ka yi mata. Ka gani? Dole ne a soyayya idan baka koya wa yarinyanka ba haka, to za a samu matsala. Kai kuma a tunaninka, a bahagon tunaninka, kana tunanin cewa wai kuɗi ne. Of course za ka yi wa mace alheri, amma in ka ɗauka cewa za ka siya soyayyan mace da kuɗi, wallahi za ka ji a jikinka. Ko aurenta ka yi, ran da babu wannan kuɗin sai ta nuna maka. Amma in ka nuna mata wata rana akwai, wata rana babu, wata rana akwai, wata rana babu, wata rana akwai, hakan nan kaman ita mace tana nan kaman ƙaramin yaro ne.
Yaro kana bashi naira ɗari ɗari kowane rana, ran da baka bashi ba sai ya nuna maka a fiska, ko kuma ya nuna maka. Ran da kuma in kana bashi ba akai akai ba, to wata rana ba zai tambaye ka ba, ya san cewa ran da baka bashi ba babu ne. To haka ake training ɗin mace. Idan baka bata wannan training ɗin ba, akwai matsala a soyayya. Ai ba daɗi a ce wanda kake so, wanda kake ƙauna, za ku yi zama da shi kuma a ce yana tambayan ka gatsau, ba kunya ba tausayi. Kai ma za ka ji kwata-kwata kuma yanzu kai baka muradin shi kuma baka son shi. Za ka ji a zuciyanka baka son shi saboda me? Za ka ɗauka cewa wannan abun da yake tambayan kan shi yake so ba kai ba. Za ka ce wannan abun da yake tambayan ka shi yake so ba kai ba. Ya kamata maza ku san wannan, very important. Akwai temporary soyayya, akwai permanent soyayya. Temporary soyayya shine soyayyan da zaka sayi mace da kuɗi. Za ta so ka, amma soyayyan temporary ne. Ran da babu akwai matsala. Temporary soyayya kuma ka koya mata da akwai da babu. In ka koya mata akwai, to rayuwanku zai zama har abada. To Allah ya taimake mu. Ina neman alfarma. Duk wanda ya view wannan videos, da Allah ya je ya danna min subscribing na YouTube channel ɗina. Ina neman 100,000 subscribers insha Allah. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a.